إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا كوباين الله، yau muna 11 ga watan Rabiul Akhir, shekara ta 1447, 3 ga watan 10, shekara ta 2025. Muna wannan masallaci na quarters na National Assembly wanda ke shiyar Apo a cikin Abuja. Na samu gayyata daga sakataren kwamitin limamai na Abuja, Sheikh Ishaq, wanda kuma daga bisani Liman Sufyan Malumfashi ma ya kira ni, suna nemi in gabatar da huɗuba a wannan masallaci a wannan Juma'a, jin cewa ina cikin Abuja. Har zuwa ƙarfe 3 zuwa 3:30 na yammacin jiya ban san me zan yi magana a kansa ba, amma kwatsam sai na samu labarin mutuwar wani amini na a Sokoto, Dr. Kabir S. Gobir, wanda Allah ya karɓi ransa jiya bayan ya fito masallacin asuba. Ga zahiri yana lafiyarsa ƙalau. An yi raka'a ta farko da shi, an yi raka'a ta biyu, ana cikin ta biyu ya faɗi, aka fito da shi waje. Wanda ya ɗauko shi yana ba da labarin ya ga wata almajira a bakin masallaci, ya sa hannunsa aljihu ya ciro kuɗi ya ce a miƙa mata. Amma da miƙa mata kuɗin da ziyarar malakul maut ya karɓi rayuwarsa, ba a san wanda ya riga wani ba. To wannan ya kaɗa zuciyata ƙwarai da gaske, ya sani damuwa wanda na kusa awa ɗaya kafin jikina ya koma nawa, wanda ya sa na ce to me zai hana faɗakarwar mu ta kasance akan wannan babban al'amari wanda da yawa ba mu son magana a kansa. Gaskiya ce mai kama da ƙarya, abu ne da mun san shi amma ba mu son jin labarinsa, mun yarda da shi amma muna ƙyamarsa. Abu ne wanda yake tabbas kuma ba wanda yake kauce masa. Allah ta'ala ce aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke lallai sai mutuwa ta cin muku, ko da kun shige manya-manyan gidaje, duk inda ka je ba za ka ɓoye mai mutuwa ba. Kuma Allah ta'ala ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane mai rai sai ya dandani mutuwa. Sai ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, amma za a cika maku jingarku ne, za a ba ku ladar ayyukanku ne a ranar alkiyama. Da haka duk abin da muke a nan tarawa ake, sakamakonmu yana can. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz. Sai Allah ce duk wanda aka kawar da shi daga wuta yana kallon ta, aka shigar da shi aljanna, to wannan shine wanda ya rabauta. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah ce ita rayuwar duniya ba komai bace sai dan wato jin daɗi na rudi wanda ɗan ƙanƙanin lokaci ne zai wuce. Ya ku yan uwa musulmi, yana da kyau a kullum mu zan cikin tunanin mutuwa. Mu sani tana iya cin mana a kowane lokaci, ko muna cikin shiri ko ba mu shiri, ko akwai dalili ko babu dalili. Wani yana cikin sallama ake karɓar rayuwarsa, wani ya sallama, wani yana cikin tafiya ya faɗi, wani ma yana tuƙa mota sai aka ga ta kubce masa, ashe mala'ikan mutuwa ya ziyarce shi. Don haka duk shirin da kake yi ma duniya, ka kuma shirya ma lahira. Ka sani cewa ko da dalili ko babu dalili, ko da shiri ko babu shiri, za ka mutu. Mumini zai mutu, wanda ba mumini ba zai mutu, na ƙwarai zai mutu, na banza ya mutu, shugaba zai mutu, talaka ya mutu, mai adalci ya mutu, azzalumi da wanda aka zalunta duk su mutu. Gaba ɗayan mu za mu haɗe a gaban Allah rayin da ba shi mutuwa, ya wa kowa hisabi akan ayyukansa. Ya ku ƴan uwa musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan faɗakarwa akan mutuwa. Zaka daidai ne limamai duk sanda ka samu sati 7, sati 10 ko fiye da haka ko ƙasa da haka, a faɗakar da mu akan mutuwa. Babu wa'azi kamar mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau minbari wata rana sai ke ce masu ayyuhan nas, la tamutunna kama tanamun wala tub'asunna kama tastayqizun wala tuhasabunna ala ma ta'malun wala tujzawunna bil ihsani ihsana wa bis-su'i su'a wa innaha la jannatun abadan aw narun abada. Iyakar huɗu bakin sallallahu alaihi wasallam ya ku mutane, ku sani wallahi za ku mutu kamar yadda kuke yin bacci, za a tada ku kamar yadda kuke farkawa, za a yi maku hisabi akan ayyukanku. Wanda ya na ƙwarai zai ga abin ƙwarai, wanda ya mugu zai ga mugu. Ya ce kuma ku sani aljanna ce ta har abada ko kuma wuta ce ta har abada. Imamu Tirmidhi ya ruwaito cewa Sayyidina Usman radiyallahu an yakan je makabarta ya fashe da kuka. Yana ta na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kabari shine zangon farko na alkiyama. Duk wanda ya tsallake shi lafiya to bai da matsala, wanda kuma ya samu matsala a nan to zango na gaba ya fi masa hatsari. Saboda haka da a ce daga mutuwa magana ta ƙare to da al'amarin yana da sauƙi, ba haka abin yake ba. Lalle ka ita kanta mutuwa ba wasa ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ciwon ajali, ya yi ciwon ajali kuma mai zafi, har sai da aka tambaye shi aka ce manzo Allah zazzaɓinka yana da tsanani. Ya ce wannan adalcin Ubangiji kenan. Ya ce domin ni ina da lada biyu, saboda haka a ciwo ma Allah yake ninka ni. Idan mamaci ko wanda mutuwa ta zo masa ya ga mala'ikan mutuwa tare da mataimakansa ɗaruruwa sun zo karɓar rayuwarsa, to a nan ne zai fara tunanin yanzu ni ɗin nan tafiya zan yi. Idan mutum ne mai daraja zai fara tunanin yanzu mai girma ni ya ƙare da duniya kenan, yanzu wannan gangar jikin tawa ta gama cin abinci, yanzu kuma ita ce za ta zamo abincin tsutsotsi. Allah ta'ala ce wal taffati saqu bisaq, nan ne ƙwauro zai haɗe da ƙwauro, za ka ga yana mambatsi ƙafafu, za ka ga yana gumɗe fuska, za ka ga yana cije haƙora. Hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, kalla innaha kalimatun huwa qailuha allati wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Idan halakakke ne mutuwa ta zo masa zai ce rabbi irji'un, Allah ɗai min jinkiri, Allah minti 10, Allah minti 5, Allah minti 2, Allah a bani dama, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, Allah zan yi ƙoƙari in yi wani abin ƙwarai a abin da ya rage mani ko a abin da na bari. Allah ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha, magana ce dai da ya ga dama ya faɗa. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Daga nan kuma za a je a jefa shi barzahu, zai yi rayuwar kabari shekara dubu dubbai har iya lokacin da Allah ta'ala ya ɗiba. Yanzu maganar da nake muku, yau wani ya cika sati guda a kabarinsa, yau wani ya cika shekara guda, yau wani shekarar sa 100, wani shekarar ta sar 1000. Shi yasa kaburburan ma ba za mu iya gane su ba. Sahi hadhi quburuna tamla'u al-ardha fa ayna al-qubur min ahdi 'adi sir in istata'ta ruwaidan la ikhtiyalan ala rufati al-ibadi. Duk inda ka taka akwai kabari, amma baka san da shi ba. Na kakan babanka ba baka san inda yake ba yanzu haka. To na kakannin kakanni fa duk ina suke? Haka wata rana mu ma za mu kasance muna so ko ba ma so. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ciwon ajali ya zo masa, jikinsa ya yi zafi, masassara ta kama shi. A cikin wannan yanayi ya kira ‘yarsa Fatima radiyallahu anha, ya ce mata wannan ciwon ba mai bari na ba ne, shine na ƙarshe. Sai ta fashe da kuka, sai ya ce ta duko, sai ya ce mata ke kuma ke ce za ki fara riskata a aljanna. Sai ta yi murmushi. Shine Nana Aisha ta ce yau ban taɓa ganin irin yau ba, ya saki kuka ya saki dariya, me ya faru ne? Ta ce ba zan tona asirin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan cikawarsa sai ta yi bayani, ta ce ga abin da ya faru. A wannan lokaci ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce aka masa ruwa mai sanyi a ƙwarya, sai ya sa hannunsa mai tsarki da albarka, ruwa ya ɗebi ruwan sanyi ya shafa a fuskarsa, kan ajima kaɗan ruwan ya kusa tafasa saboda tsananin zafin masassarar jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzo Allah ya wasici ya ce as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum, ya ku al'umma ku riƙe sallah, ku kula da sallah, sannan ku kula da waɗanda ke ƙarƙashin ku, ku kula da bayinku.
Wannan na cikin manyan mu'jizojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kasancewar cewa kuyangi bayi waɗanda a da ake wulaƙanta su, daga baya Allah ya hukunta su ne da za su jagoranci duniya. Inda ba ba su tarbiyya ta ƙwarai ba, to ko lalle al'umma musulunci da ta shiga wahala. A wannan yanayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dan samu sauƙi, irin sauƙin nan na zuwan ajali kamar yadda kuka sani. Sai ce a fito da shi. Aka fito da shi tsakanin mutum biyu, wannan ya cire kafaɗarsa, wannan ya cire kafaɗarsa. Sahabbai da suka gan shi ana zuwa da shi suka yi farin ciki wanda ba su taɓa yin irinsa ba, saboda ya yi kwanaki masu yawa baya samun fitowa. Sai da na Abubakar yana ba da sallah, da ya ji tasbihi ya yi yawa sai ya juya, sai ya ga manzon Allah ne ke zuwa, sai ya ja da baya. Manzon Allah ya masa hannu cewa ka ci gaba da ba da sallah, yau kai ne liman, ni ne mamunka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fitarsa ta ƙarshe kenan. Bayan da ya shiga aka riƙa zuwa ana duba shi, tun yana furuci yana magana yana yi mutane addu'a. Usama ibn Zaid wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi ya yaƙi a ƙasar Roma, bai samu fita ba tukuna, ya zo ya ban kwana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzo Allah a lokacin harshen an riga an riƙe shi, magana ta riga ta ƙare, bai iya furta komai domin ya yi masa ban kwana ko ya masa wasiya ba. Usama ya fashe da kuka ya fito. Daga baya sai aka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lil mauti la sakarat, Allahumma a'idni ala sakaratil maut. Manzo Allah na faɗin haƙiƙa mutuwa akwai zafi, ya Allah ka taimake ni akan zafin mutuwa. Sannan can sai aka je na cewa ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la. Allah na zaɓi in tafi, wato an bashi zaɓi ko mutuwa ko rayuwa, amma in ya mutu za a haɗa shi da arrafiqul a'la, wato waɗanda suke mala'ikun da suke tare da Allah. Sai ya ce ya zaɓe su. Allah maɗauke sarki ya karɓi rayuwarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda muka ce, fitar rai tana da zafi, tana da raɗaɗi, wanda idan ta zo za ka ga muryar mutum tana karyewa, ƙarfin jikinsa yana raganta, babu damar ya yi ihu, babu damar ya yi kururuwar zafin da yake ji, domin zafin mutuwa ya riga ya ratsa ko'ina a sassan jikinsa. Mamaci ba zai samu damar ya nemi taimako ba, ballanta da ɗauke masa raɗaɗin zafin da yake ji, sai dai ya riƙa nishi wanda yake fatan ya zama dalili na ragewar raɗaɗin da yake ji, amma ina, nishi ba zai rage masa raɗaɗi ba. Idan akwai ragowar ƙarfi nan ne zaka ji mai mutuwa yana gurnani, wani sauti yana fita daga ƙirjinsa da maƙogarinsa a yayin da rai zai fita. A nan ne launin fuskarsa zai canza saboda tsananin halin da yake ciki. A wannan lokaci duk abin da ya mallaka na duniya, duk iyalan da ya tara, da dukiya da komai da komai za su koma ba komai ba a gunsa. Baya da wani gata a wannan lokaci. Zai fara tunanin ayyukansa, ya fara nadamar lokutan da ya ɓata bai amfana da su ba, ya tuna faɗar Allah wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. To saboda haka ya kamata kowanne mu yi tunani cewa wata rana zaka wayi gari babu ka, kuma babu abin da za a fasa. Gidanka da ka gina wani zai shige, kai kuma za ka fuskanci hisabin abin da ka gina gidan da shi. Matarka wani zai aura kuma ya ji daɗi da ita da dukiyar da ka tara mata. ‘Ya'yanka maza da mata kowa zai kuka na wani lokaci, sannan daga baya a manta da kai, kowa ya shiga shagalinsa tare da ƙawayensu da abokan aurensu, su ci abin da ka bar musu halak malak a lokacin da kai ku kana ci ana yi maka hisabinsa. Ya ku bayan Allah, tunawa da mutuwa yana sa abu uku. Na farko yana sa mu gaggauta tuba, na biyu yana sa mu ƙarancin guri, na uku yana sa mu himma wajen ibada da tsoron Allah. Haka shagaltuwa da mutuwa da mantawa da ita yana sanya abubuwa uku. Yana sa jinkirin tuba, ka riƙa faɗin sai gobe, sai jibi, sai na cimma wuri kaza, sai na cimma mukami kaza, sai na samu abu kaza. Kuma mutuwa tana iya maka kwatsam kafin ka tuba. Sannan yana sa yawan gorace-gorace, zan kullum abin da aka baka mai isar ka, yaki halas yaki haram, handamar yau daban ta gobe daban. Sannan yana sa kasala wajen bautar Allah da ƙarancin nutsuwa a cikinta. Duk lokacin da kake tuna mutuwa to za ka natsu a wajen bauta ma Allah. Ya Allah, ka ji kan magabatanmu, Ya Allah, ka yafe ma uwayenmu da kakanninmu. Ya Allah, ka sanya makwancinmu da kaburburanmu su zama yalwantattu. Ya Allah, dukkan mu a nan muna fatan gamawa da duniya lafiya. Allah ka samu gama da duniya lafiya. Allah ka rufe asirinmu, ka samu cika da kalmar shahada. Brothers and sisters in Islam, until yesterday in the evening, I don't know the topic I was to talk about in this khutbah today. But after receiving the news of sudden passing away on one of my friends and brothers, Dr. Kabir S. Gobir in Sokoto, I decided to remind myself and you about this unwanted topic. Yes, many of us do not want to be remembered about death. It is the undesirable fact that we always want to ignore. It is a truth and reality that resembles fantasy and lie. We know it, but we ignore it. We don't want anybody to talk about it. We agree with it, but we dislike it. It shall befall on all of us, and there is no way to hide from it. My friend and brother, Dr. Kabir Gobir, died yesterday, Thursday, while he was observing Subh prayer. He was said to have fallen down during the second rak'ah, and it was immediately rushed outside the masjid, where he saw an almajira waiting outside masjid for people to come outside after prayer and give charity to her. In that critical situation, he put his hand in his pocket and offered sadaqah to her. And that was his last action in this world. Because in that very minute, he was visited by the Malakul Maut, who took his soul to Jannatul Firdaus, inshallah. It is indeed a good end for a believer, and that was the incident that makes me to address you on this topic today. My fellow brothers, my dear sisters, we are talking today about death. Allah said, أَيْنَمَا تَكُونُوا يُدْرِككُّمُ الْمَوْتُ وَلَوْ كُنْتُمْ فِي بُرُوجٍ مُشَيَّدَةٍ. Wheresoever you may be, death will overtake you, even if you are in fortresses built up strong and high. Dear brothers and sisters, let us ponder on this very, very important issue. Let us examine how yesterday became today, how yesterday became day before today, and how today became yesterday, and how tomorrow will become today. How the past become history, and how the present become the past, and how the future become the present. Nothing ever remains where it is. If you did not die early, your strength will diminish. So also your muscles, your beauty, your wealth, your worth, your courage, your talent, your you. All will progressively diminish until it returns to the source. The richest man in the world in the 1960s and 1970s will be on the payroll of the richest man today in this world. Even the strongest lion in the jungle will someday become weak, frail, and be eaten by the same predators it once terrorized. Keep that in mind always, and know that no matter how appealing and tempting that thing may seem, our interest in it will diminish with one time. Our strength will consume or will eat. Our strength to consume or own it will vanish with time until everything is surely taken away from us, and we are surely taken away from everything. Therefore, nothing is permanent in this world. The Prophet sallallahu alaihi wasallam commanded us to remember death all the time. It keeps us on the right track always by obeying Allah and performing well our obligations. It is therefore the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam to remind people about death. In one of his speeches, one of his sermons, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Ayyuhan nas, latamutunna kama tanamun." All you people, know that you will definitely die as you are falling asleep. وَلَتُبْعَثُنَّ كَمَا تَسْتَيْقِظُونَ. And you shall be raised off as you are awakening from your sleep.
وَلَتُبْعَثُنَّ وَلَتُحَاسَبُنَّ عَلَى مَا تَعْمَلُونَ. And you shall be accounted for all your deeds. وَلَتُجْزَوُنَّ بِالْإِحْسَانِ إِحْسَانًا وَبِالسُّوءِ سُوءًا. And you shall be rewarded good for good and bad for bad. وَإِنَّهَا لَجَنَّةٌ أَبَدًا أَوْ نَارٌ أَبَدًا. The Prophet concluded by saying, and there shall be there only two destinations, either the paradise forever or the hell forever. May Allah make us among the paradise dwellers. O you slaves of Allah the Almighty, you shall know that death is a reality. You either die young or you are left to become old before you die. In that case, you will be muted from the worldly affairs. You therefore become dead while you are still alive. You shall die due to a cause or without any cause, because you have a time allocated to you in this life that you can never exceed it with 1 millisecond. We are all witnesses to such evidences where people die without any reason except the accomplishment of their time. What is important to bear in mind is that death will come to you whoever you are and wherever you are. A leader will die, so also the lead. The rich will die, so also the poor. The oppressor will die, so also the oppressed. The righteous will die, so also the corrupt. Our meeting point is in front of Allah subhanahu wa ta'ala. It is a fact worthy of remembering every day. Everyone will die. In the last days of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he fell sick and his condition becomes severe and too critical. When some Sahaba laments about that, he explained to them that it was one of the Allah's fairness and justice that he multiplies his pain because he has multiple rewards. His wife Aisha narrated that his temperature at that time used to rise so high, so much so that a container with cold water will be brought for him to put his hands inside, and the water will easily become hot, and he will be heard saying, Inna lil mawti la sakarat, Allahumma a'inni ala sakarat al maut. Indeed, this is painful. Oh Allah, help me overcome the pain of the day of death. The Prophet sallallahu alaihi wasallam made his last will, and then his condition worsened to the extent that he cannot voice out a word when Usama radiallahu anhu visited him before embarking on the expedition he was tasked with. The Prophet was only able to communicate to him through sign language and prayed for his victory. Finally, the Prophet was heard saying, Allahumma, Allahumma ghfirli warhamni walhiqni bil rafiq al-a'la, ila rafiq al-a'la, ila rafiq al-a'la, ila rafiq al-a'la. Oh Allah, forgive and have mercy on me. Let me be with the highest companion. Let me be with the highest companion. I have chosen the highest companion. I have chosen the paradise. And that was his last word. Who then should think that he can escape death after the Prophet ﷺ has tested it? Brothers and sisters, one should ask himself, where are our forefathers? Where are our grand-grandfathers? Even their graves cannot be identified now. So also we will follow their steps on the designated time and place only known to Allah. Whatever you earned in this world, you will leave it. You will be put in that clothes not worthy of 5,000 naira, and you will face the account of whatever you got from beginning to end. Abinda dukkan aje ka bar shi nan ga wani, komi yawan dukiyarka, rabonka likkafani, ai ma hisabi kana kai ɗaya cikin kabari. Brothers and sisters, our worry after death is of two things. One, what are we going to meet after death? Two, what will happen to our family after our departure? The solution to these two problems is the fear of Allah and doing right things in our lifetime. As for your wife, she will cry for missing your company, but she will never bother to the first question of what will happen to you in that your long journey of hundreds or even thousands of years before facing your account in front of Allah subhanahu. The journey then continues, and the person will be concealed in the grave, enshrouded in unvaluable white clothes, and he became embraced by earth's death. At this point, neither his family nor his wealth will avail him. The only acquaintance that will be on his side is his deeds, whether good or bad. As soon as one is placed in the grave, the grave till then closed on him, it will squeeze him so much so that his ribs intertwine with each other. Everyone will have to endure this squeeze. As the Prophet ﷺ said, "Inna lil qabri daqtatan law naja minha ahadun naja minha Sa'ad ibn Mu'adh." Indeed, the grave squeezes. If anyone will have escaped this squeeze, it will have been Sa'ad ibn Mu'adh. Sa'ad ibn Mu'adh, the great companion of the Prophet ﷺ, who was the man of whose day the throne of Allah shook. The gates of Al-Jannah opened to welcome him, and 70,000 angels descended to accompany his janazah. Nonetheless, he was still squeezed by the grave. Now the interrogation begins. This interrogation is carried out by two angels who make him sit up for the process. In their possession will be a large sledgehammer. This moment in time will be one of the toughest a person will have to face, as it is narrated in a hadith. The Prophet ﷺ said, "It has been revealed to me that you people will be put to trial nearly like the trial of Ad-Dajjal, that is Antichrist, in your graves." The Sahaba radiallahu anhum, by hearing this hadith from the Prophet ﷺ, began to weep profusely and loudly, so much so that the person narrating the hadith says, "I was not able to hear the Prophet sallallahu alayhi wasallam." At the grave, acting as our courtroom, the questioning will be conducted by two angels, Munkar and Nakir. The angels will approach you and ask you three questions. Man Rabbuk? Ma dinuk? Man Nabiyuk? Who is your Lord? What is your deen? Who is that person, referring to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Easy questions, but only the righteous from the believers will be able to provide the correct answers for them. But for those that worshipped Allah on the age and had weak iman, they will not be able to answer the questions. He will think, "Ah, ah, wait, wait, I'm wrong." And he will say, "Ah, ah, I don't know." That indicates that the person knows the answer, but it has slipped his mind. This episode will occur to those who worship Allah only when it was easy and effortless to do so. Once the righteous believer is able to pass these stages successfully, a door is opened for him in paradise, and his actions and deeds are personified. A beautiful and pleasant appearance will be given to his deeds, and he will say, "Who are you? Or is it as if I know you?" The reply will come, "I am your good deeds." As for the persons who answers the questions wrongly, will be struck with the sledgehammer and will plummet down to the earth 70 arms length. The doors of hellfire will be opened for him and his actions and deeds personified. A hideous and unbearable stench will be given to his deeds, and he will say, "Who are you?" He will reply him, "I am your evil deeds." O you believers, we shall fear Allah and be afraid of the day when we shall brought forth to Allah. Then every person shall be paid what he earned, and nobody shall be dealt with unjustly. Therefore, let every one of us look to what he has sent forth for tomorrow and fear Allah, who is well acquainted with what we do. Let remember at every moment and before every action that we will die and we shall face the consequences of our deeds. O Allah the Almighty, God of mercy and benedictions, protect us from the torments of the grave and make it squeezing easy for us. We ask the Most Merciful to make us of those who will enter Jannat al-Firdaus without any questioning. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to illuminate our graves and make it a blissful abode. We ask Allah to forgive our sins, past, present and future. We ask Him To grant us an easy account. Ameen ya Rabbal Alameen. O Allah, our Lord, clean our hearts from hypocrisy, our deeds from showing off, our eyes from treason, and our tongues from lying. Verily, it is you, Allah, who know the fraud of the eyes and that the breasts conceal. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.